Sai Malam Fauzan ya ce qauluhu, yo faɗinsa kuma, ma'ana faɗin Barbahari da yake cewa wa kazalika kullu bid'atin uhdithat fi hadhihi al-umma kana awwaluha saghiran yushbihu al-haqqa faghtarra bizalika man dakhala fiha thumma lam yastati al-khuruj minha. Hakanan duk wata bid'a wanda aka samar da ita a wannan al'umma, a farkon ta dama ai tana ‘yar ƙarama ce, tana kama da gaskiya, sai wanda ya shiga ciki ya ruɗu yana ganin kaman gaskiya ne, bayan ya tsinduma kuma sai fita ya gagara. Don haka alfitanu awwalu ma hadasat fil ummati bisababi tasahuli ma ahli ifsadi. Yace fitina da ta faru a cikin al'umma, dalilinta shine an yi sakaci ne, an zuba ido wa 'yan bid'an lokacin da suka fara abun ɗan kaɗan kaɗan, alhali daga farawa ka tare ko daga farawa aka tare, sai ba a yi haka ba, sai aka bar su ana ganin ba komi ba ne ba, sai wannan bid'an ta girmama, ta girmama, ta girmama, hatta asu fil ardi fasadan, hatta asu fil ardi fasadan, har sanda asu shine afsad, domin asa fi'ili ne sulasi ko asa ya isu ausan. In an ce asa shine afsada, yawwa, shi yasa ake cewa asal jaradu fil huqul, ana fara ko fari sun shiga lambu sun ɓata ko. To hatta asu fil ardi fasadan, har sanda afsadu fil ardi fasadan, suka yi ɓarna a ƙasa, ɓarna haƙiƙanin ɓarna, fasadan ɗin nan taukidi ne. Wa galabu admighati shababi wal awami, suka yi rinjaye, suka rinjaye ƙwaƙwalen matasa da kuma gama garin mutane. Admigha jam'i ne na addimagu ko kwanya ko ƙwaƙwalwa. Wa hashauha min shar, suka cika ta da sharri, hatta hasalatil fitan fil islam, hasan da fitina ya faru a cikin musulunci. Allah ya tsare. Wa bayyana al muslimina wa bainal muslimin kama huwa ma'lum, fitina ya faru a musulunci, fitina ya faru a tsakanin musulmi kamar yadda dai aka sani. Hadha kulluhu bisababi taghadi an ahli shar, wannan duka ya faru ne bisababi taghadi an ahli shar, saboda kauda kai da aka yi wa ahlu sharri. Amma da an jajirce, an tsaya tsayin daka tun abin yana ƙarami aka hana su, da hakan bai faru ba. Daga zaran za a shigar da wani abu a gidanka na ɓarna, to tun yana ƙarami ka musu kisan kiyashi, ka murƙushe. Amma idan ka bari, to zai girma, wata rana sai ka ɗauko sanda, wata rana sai ka yawwa sandan ma wani lokaci sai ka yi sa'a, kuma ka yi sa'a ba sai dai ka zuba ido. Amma bini bini kana ɗan gani wanda zai kawo, yana ɗan fara kawowa a taka masa birki. Ba a barin wanda ya shigo da ɓarna a bar shi sakaka ya yi ɓarnansa ya more. To wannan ɓarnan duk yadda kake kallon ta ƙarama, wata rana sai ya zama babba. Allah ya sauwaƙe. Sai malam ya ce hadha kulluhu bisababi taqadi an ahli sharri wa tarkihim hatta yastafhila al-amru, da kuma barinsu da aka yi hatta yastafhila. Istafhala shine sara fahalan, alfalu shine karo ko, ma'ana hasan da al'amari ya girma. Fala budda min alhazm, dan haka ba makawa a dinga taka birki, wa saddil babi fi hadha al'amr, a dinga toshe ƙofa gaba ɗaya irin wannan al'amari. Wala ya'simu min al-bida'i, a sani ba wanda Ya isa ya kuɓuta daga sharrin bid'a, ko ba abin da zai kuɓutar da mutum daga bid'a ba'da Allah azza wa jal, bayan Allah mai girma da ɗaukaka, illa al-ilm an-nafi, sai dai ilimi mai amfani, ilimi na gaskiya, ilimi mai amfani. To shine kadai bayan Allah subhanahu wata'ala zai sa ka tsira daga sharrin bid'a. Kaga yayi kaidi wa ilimin da annafi, kenan akwai al-ilm ghair nafi, ilimi amma ba mai amfani ba, ilimin da gashi nan kamar yadda Imam Barbahari yake faɗi a wani wuri a wannan littafin, ya ce al'alimu laysa bi kasratir riwayati wal kutub. Yace malami ba wai ana gane shi ne ba bi kasratir riwayat, saboda yana da riwaya mai yawa, wal kutub, ko yana da littafai mai yawa, ya rubuta littafi kaza, ko yana da ilimi kaza, duk wannan ba shi ne ba. Ana gane malamin Allah ne bitamassuki bis sunnati, bil kitabi was sunna. Haka Imam al-Barbahari ya ce, bitamassuki bil kitabi was sunna, idan yana riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine malamin gaskiya, shine malamin Allah. Amma don kana da ilimi, kana da littattafai, ka iya larabci, ka rubuta wannan, ka rubuta wancan, that does not mean kai mutumin Allah ne, kai malamin Allah ne. Allah ya dacar da mu. Sai ce amma alladhi laysa indahu ilm, domin wanda ba shi da ilimi, fa hadha yanjarifu ma'al bid'i. To wanda ba shi da ilimi, to lallai yanjarifu shine yazhabu ma'al bid'i, bid'a za ta kwashe shi, yanzu gugar bid'a za ta janyo shi, sai ya kasance cikin yan bid'a, wa yazunnuha tayyiba, yayi zaton cewa mai kyau ne. Shi yasa ake jan kunne wajen sauraron malaman bid'a, ba wai wani abu ba ne ba. Wani in ana ce masa ba a sauraron malaman bid'a, sai ya ce to yaya zai ya gane? Kai ka faɗa, shi ya faɗa, kuma ka ce min kar in je in saurare shi. Sai ga kaman in bai gane ba, sai ga kaman ana so a ɓoye wani gaskiya ne. Eh, sai ce ai idan kana son adalci shine ka ji wannan, ka ji wannan, kai kuma ka yi jojin. To a addini ba haka ba, a addini ba haka ba. In wata rikici can ta haɗa ku na kasuwa, kwa iya yin haka, da wani rikici na mu'amalar rayuwa ka iya yin haka. Amma a addinin musulunci in ba ka da ilimi, ba ka sauraron ɗan bida, domin zai sa ka a kwana, ya sa ka a kwana. Ko kuma ƙarshe idan ka ji shi sai ka ji ka yadda, in ka zo ka ji na Ahlus sunna ya ka ji ka yadda, saboda kai a zuciyanka akwai imani, kana son Allah ne, kana son manzo Allah, kuma ba ka da ilimi sai a shigar da kai duhu. Shi yasa hanya mafi sauƙi ka kama wanda ya riko da kitabu wa sunna, duk sauran ka share su, eh, sai ka zauna lafiya a addininka. Allah ya dacar da mu. Sai ya ce li'annahu la yadri anil bida'i, domin bai sani ba ina bid'ar take, wala yunji min al bida'i illa ma amara bihi rasulu sallallahu alaihi wa sallama min qawlihi. Gashi kuma babu abin da zai tsiratar da mutum daga bid'a sai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a inda yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin. Na hore ku da bin sunnata da kuma bin sunnan khalifofi na shiryayyu. Ka bi sunnata, ma'ana ka riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe sunnan khalifofin nan shiryayyu, Abubakar da Umar da Usman da Ali. Idan ka riƙe wannan, to zaka tsira daga bid'a. Yawwa, zaka tsira daga bid'a. Hadha huwa alladhi ya'simu min al-bid'a, domin wannan shine ke kare mutum daga bid'a. Wa hadha yahtaju ila ta'allumin wa tafaqquh. To kuma in an lura, ai wannan din yana buƙatar ilimi, yana buƙatar fahimta. Eh, Yana buƙatar ilimi, yana buƙatar fahimta. At-tafaqquhu fi dinillah, yana buƙatar fahimta mai kyau a cikin addinin Allah. Walihaza, saboda haka ne ma, lamma kana salafu afqaha al-umma, saboda salaf sun zamo su suka fi kowa fahimta a cikin wannan al'umma, kanu ashadda hazaran min al-bid'ah, sun fi kowa tsananin jan kunne daga wannan bid'a din, wa ashadda tahziran min al-bid'a, sun fi kowa tsoratarwa da jan kunne daga biɗa, li ilmihim bima tajurruhu ilayhi, saboda sun san kwata ɗin da bid'an nan yake ja mutum tiryan tiryan ya faɗa kai. Mana ya ce alfitanu idza ishta'alat, ita fitina a duk lokacin da ta ruru, fa innaha ta'ti ala ar-ratabi wal yabis, tana zai kewa ar-ratab wal yabis, danye da bushashe, ma'ana duk wanda ta samu za ta ci, da Habila da Kabila kowanne. Ta'ti alal kabiri was saghir, da ta laƙushe ta ƙwamushe babba da ƙarami. Ta'ti alal ulama'i wa ghairihim, za ta zo ta cinye malamai, ta cinye waɗanda ba su ba. Ta'ati ala jami'in nas, fitina in ta zo tana cinye kowa da kowa. Wala yastati'una al-khilasa ko khalasa minha, ba wanda ya isa ya kuɓuta daga ita. Walau takhallasu minha ma takhallasa minha ahluhum, ko da kuwa su a ƙashin kansu sun iya kuɓuta ɗin, to ai suna da ‘'ya'ya, ‘'ya'yansu ba za su iya kuɓuta ba. Wa auladuhum wa man hawlahu, ba za su kuɓuta ba. Dan haka ne daga zaran an ga bid'a na faruwa, ba shiru ake ba, ba shiru ake ba, ba shiru ake ba. Fa hiya mislun nar, kamar misalin wuta ne, idza ishta'alat fil hatabi al hashim, idan aka kunna ta a kirare busasshe, yas'abu itfa'uha, yakan yi wahala ƙwarai a kashe wannan wuta din, saboda an tara kirare busasshe sai aka cinna wuta. Lakin alqada alaiha awwala ma tahdusu sahal, amma in an lura ai nasara akan wannan itace din ko wutan a lokacin da ta fara a farko aka dan cinna ta, ai abu ne mai sauƙi. Kama abin da ke faruwa, mun yi ta magana akan mutanen nan waɗanda suke yanzu sun mamaye alƙanawat a YouTube, za ka gansu da yawa, har wannan ƙanat ɗin, musamman ma irin 'yan boko waɗanda suka karanta, possibly, sorry to say, Islamic studies a yawancin makarantunmu da jami'o'inmu na ƙasar nan. Damuwar da ake samu shine za ka ga yaro ya yi primary school, ya yi secondary school, wani ma bai higher Islamic ba. Da ya zo sai yana neman admission, shi damuwan shi ya shiga jami'a ne, anyone can serve. Za a ce to ya je mana ya yi Islamic studies, ko za a ce to ya je ya yi. Kaga ba da background mai kyau ba a Islamic studies, ko yana da shi? Babu. Shi kenan an tara su yana Islamic studies. To ga kanawa da yawa da Turanci na Islamic studies, amma wayannan 'yan hadasa ɗin nan, wayannan 'yan hadasiyun, yawanci 'yan modernism ɗin nan, mutazilan zamani su ne da su. Therefore sai dinga ɗauko information wanda ba daidai ba, a cusa masa aƙidar da ba mai kyau ba.